Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu da ya gabata mun tsaya a cikin DEX Screener, a daidai inda muka nuna muku wasu ɓangarori da za su taimaka muku wajen binciken token ɗin da kuke buƙata ku yi trading a kan shi. A cikin wannan bidiyo za mu nuna muku abubuwa guda uku zuwa huɗu kamar yadda muka yi muku a bayani a baya. Wayannan abubuwa su ne rug pulling, honeypot da kuma removing liquidity. Wannan wasu tokens ne da ake rugging mutane a kansu, wanda idan baka sani ba za ka shiga cikinsu kuma ka tafka asara. Hello everyone, jama'a salamu alaikum. Barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Kamar yadda muka faɗa muku a cikin wannan YouTube channel tamu, za mu ci gaba da koya muku ilimin DEX trading da sauran ilimin da suka shafi cryptocurrency da ikon Allah. Ku dai kai ku kasance tare da mu domin samun more information about duka abin da muka faɗa muku. So ɗan uwa, abin da nake so da kai kuma nake roƙonka a nan shine, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. So ƴan uwa, kamar yadda muka faɗa muka ce za mu nuna muku abubuwa guda uku ko kuma za mu faɗa muku domin mu fahimtar da ku su, domin ka kauce wa shiga irin wa'innan token ɗin domin gujewa asara. So kamar yadda kuka sani, daga cikin abubuwa guda uku da za mu nuna muku har ma na huɗu kamar yadda muka faɗa su ne, na farko akwai honeypot. So honeypot wani token ne da dev suke coding ɗinsa akan cewa iya siye kawai za ka iya yi amma ba za ka iya saidawa ba. Wato shi token ɗin an ƙirƙire shi ne akan iya siye za a yi amma ba za ka taɓa iya saidawa ba. Ko da na biliyan nawa ka siya ko na miliyan nawa ka siya, za ka siya amma har abada ba za ka taɓa iya sayarwa ba. Ta yaya za ka gane wannan token ɗin? Dole sai kana da ilimin hakan. Sannan token na biyu shine removing liquidity. So removing liquidity, shi token ne ya bambanta da honeypot. Saboda shi honeypot tun farko ba za ka iya saidawa ba amma za ka iya siye ko da miliyan nawa ka siye shi kuma ko da miliyan nawa ya kai da ka siye shi. Shi kuma removing liquidity, za ka iya siye sannan kuma za ka iya saidawa. Amma as soon as possible masu token ɗin suka zare masa liquidity, to kai har abada kai ma ba za ka iya saida naka ba har he sanda aka dawo masa da shi. Kuma mafi yawanci ba a dawowa da shi, in sun gudu sun gudu kenan. To duka ta yaya za ka gane wannan? Dole sai da kana da ilimin abu. Sannan sai abu na uku, rug pulling. Shi kuma rug pulling wani tsari ne ko in ce wani abu ne da dev suke yi idan sun ƙirƙiri token sai su ɗauki kaso mai yawa a ciki. Misali, za su iya ɗaukan 90% ko 80% na wannan token ɗin, ko kuma sai su saida muku da 20. Da zaran kun shigo kasuwa kun lodi token ɗin nan kun siya ya famfa, kafin ku ankara sai su fito da wannan nasu na hannunsu kawai sai su saida shi. Wato dev suna dabara kuma suna amfani da ilimi sosai wajen ɓoye wannan identity ɗin na yadda kar ku gane wannan token ɗin yana hannunsu. Wasu devs ɗin za ka gani sun rarraba wannan token ɗin 1 to 10 wallet. So ta ya za ka yi ka gane? Dole sai kana da ilimi. Insha Allahu in dai kana tare da mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka ta ACTTV Africa, to in Allah da za ka ƙaru da mu kuma za ka amfana insha Allah. So wa'innan su ne takaitaccen bayani a kan wa'innan abubuwa guda uku. So sannan wa'innan abubuwa guda uku ba a cika samun su duka a blockchain guda ɗaya ba. Kowanne kusan ana samun su a blockchain guda uku ne. Amma ko da an same su, ko da an sami wasu ɓangarori tare da wasu ɓangarori a blockchain guda ɗaya, amma dai mafi yawa dai an fi samun su a different blockchain kamar yadda na faɗa. Rug pulling an fi samun shi a kan Solana blockchain, a kan tokens ɗin da ke kan Solana. Shi kuma honeypot an fi samun shi a kan SUI blockchain, SUI kenan. So ina fatan kuna fahimta. Shi kuma removing liquidity an fi samun shi a kan Base blockchain. So duka in kuka biyo ni a cikin wannan bidiyo zan muku bayani tiriyan tiriyan insha Allahu kuma za ku fahimta. So bari mu koma cikin DEX Screener ɗinmu domin da ita za mu yi amfani domin mu nuna muku. So na farko.
Bari mu nuna muku a removing liquidity. So kun san dama a baya a nan wajajen mun nuna muku duka yadda za ku yi amfani da wannan tools ɗin domin sanin yaya wani irin kalan token za ku yi amfani da shi. Idan baka sani ba, ka duba bidiyon mu da ya gabata part 1, sai ka fahimci shi wannan part 2 ɗin. Saboda idan baka kalli part 1 ba, to ba za ka fahimci me ake koyarwa a wannan part 2 ɗin ba. So insha Allah. So bari mu je mu zaɓi blockchain da muke buƙata domin mu nuna muku removing liquidity. So za ka zo ka taɓa Base. Dama mun ce muku an fi yawan samu a kan network na Base. So sai ka zo, bari mu zaɓi DEX da za mu yi aiki da ita, ita ce Uniswap. Saboda ita ce ta ɗan fi zama popular a kan sauran DEX. So kamar yadda kuke gani za ka duba misali za ku bari mu scroll down domin mu nemo muku tokens ɗin da aka zare wa liquidity. So idan ba gan shi a haka ba, sai ka zo ka taɓa, kamar misali bari mu taɓa wannan sort ɗin, bari mu ce down last 24 hours. So za a nuna mana tokens ɗin da 24 hours suka fi kowanne faɗuwa. Ga wasu tokens ɗin na zaɓo wanda zan muku misali a kansu. Yanzu misali idan kun zo kun duba, ga wani token nan da za ku gani. So wannan token ɗin, idan ka duba za ka ga wannan removing liquidity ne. Me yasa ya zama removing liquidity? Ka duba za ka ga MCAP ɗin shi yana da 29.6 million, amma liquidity na shi wanke $1,000. To ta yaya za a saida wannan token ɗin da $1,000? So wannan an riga an zare masa liquidity, an bar mutane da tarin nambobi. So wannan kenan. So a karance, liquidity ya zama ana so ba a so ya zama 5, ya zama kashi 5 na market cap, ka gane? Ya zama kashi 5. Amma in son samu ne ya zama irin kashi 2 ko 3. Ya zama irin kashi 2 ko 3, to shine zai iya baka dama ka saida wannan token ɗin. Kuma in dai an zare mai liquidity, shi ma ba za ka iya saidawa ba. So idan mun yo kasa za ku ga akwai wasu tokens ɗin da za ka duba. Duk dai token ɗin da ka ga irin wannan, to an riga da an zare masa liquidity. So ban san bidiyon yayi tsawo. Bari mu koma. So ga mu akan network ɗin Solana domin nuna muku rug pulling. So ga tokens nan ma da aka yi rugging mutane ma ga shi nan da yawa. Yanzu misali kun ga wannan token ɗin ya sauka da 99%. 99%. Kaga at least ana magana idan ka sa mashi $100, to $1 ce yanzu. To kaga an yi rugging naka kenan. Wannan shi ake kira da rug pulling akan Solana blockchain. So duk gasu nan waɗanda za ka duba, wasu za ka gama 100% ma, 100% ma sun yi down 100%. So kaga kenan an baka da tarin nambobi a babu ko sisi. So wannan kenan. So ta wa'innan hanyoyi za ka bi domin ka kauce wa'innan abubuwan shine. Misali bari mu ɗauki wane token za mu ɗauka, ko da ke bari mu ɗauki kowane kalan token, tunda misali za mu yi, ba wai za mu yi wannan ba. Za mu nuna muku ku saya ko kar ku saya. So duk wani token da za mu nuna a nan ba wai muna nufin mutum ya je ya siye shi ba ne. So bari mu duba token ɗin da za mu yi misali a kan shi. Insha Allah bari mu ɗauki wanda ke kan Raydium. Bari mu ɗauki wanda aƙalla yauwa. So misali bari mu ɗauki wannan DNA ɗin nan. Bari mu ɗauki wannan DNA. So idan ka ɗauki wannan DNA ɗin nan, so nan akwai abubuwa da ya kamata ka lura da su domin siyan token. Idan baka gansu ba ko baka fahimce su ba, to gaskiya bai kamata ka siya wannan token ɗin ba. Misali, duk wani token mai potential da ya zo don ya yi abin da ya kamata, ba don ya cuci mutane ya gudu ba, shine za ku ga yana da social media, Twitter, yana da Twitter. Za ku ga yana da social media. Za ku gan su a nan. Akwai Twitter, akwai Telegram, wasu ma za ka ga har website gare su. So yawanci duk token ɗin da ba su da social media, to gaskiya faɗa musu babban matsala ne. Domin me? Za a iya rugging naka. Za a iya rugging naka. So wannan ma ku duba ku gani, in 6 hours ya yi down da 98%. So kun ga ba su da social media ko ɗaya.
Sannan abin da ya kamata ka zo ka duba shi ne ya yanayin hada-hadar token ɗin, hada-hadarsa. So idan ka duba nan ga za ka ga akwai buy and sell. So buyer mutum 123 ne, sannan kuma seller mutum 37. To nan idan ka duba nan kuma total transaction zai kama an yi transaction 160. So idan ka zo ka duba wannan shi kuma volume kenan, wannan shine volume. So za ka ga nan buy suna da 423, sannan kuma seller suna da 423. Ka ga nan is the same, is the same. So idan ka haɗa za su baka 846, 846. So sai kuma za ka ga sai kuma wajen maker, ma'ana mutanen da suke yawan transaction ɗin. Ka fahimta nan gurin saye da siyarwa ba shi ke nuna adadin mutanen da suka saya ba. Yanzu misali ni ɗin nan zan iya siyan token ɗin nan sau 100. To za a lissafa na siye shi sau 100 ko da da wallet guda ɗaya na siye shi. Amma a nan gurin za a nuna inda wallet ɗaya na siye shi, kowace wallet ɗaya nan wallet ɗaya ce. Ka fahimta? So irin wannan ne muke gaya muku abin da dev suke amfani da shi, sai su saya token, sai su kwashi kaso mai yawa da token ɗin, sai su yi ta faman transaction ɗin shi iya su isu. Yana shiga yana fita saboda ka fahimci cewa ai ana transaction da token ɗin, sannan kuma yana da volume. Kaga kai in baka gane ilimin ba shikenan sai ka je ka faɗa token ɗin kamar waɗanda suka siya wannan aka cuce su. So nan adadin mutanen da suka siya ne, adadin wallet kenan da ta siya wallet 18, 19 ce. So wataƙil wannan wallet ɗin ma ta mutum ɗaya ce, ma'ana ta dev ɗin, ko kuma guda 10 a ciki za ta iya kasancewa ta dev. Ka gane? Sannan kuma sellers ga shi mutum 10 ne wanda sun sayi token ɗin kuma sun sayar. Maybe sun ga za su yi asarar kuɗin su 100% ne ma suka sai da shi. So yana da matuƙar muhimmanci ka kula da volume a nan gurin da market cap. Lallai ka lura cewa volume yana da kyau a ce ya haura market cap. Volume ɗin token yana da kyau a ce ya haura market cap. Ka fahimta? Ina fatan kuna fahimta ta. Ka fahimci cewa lallai duk token ɗin da za ka siya, volume na transaction ɗinsa to ya haura market cap ɗinsa aƙalla kashi biyu ko uku. Aƙalla kashi biyu ko uku ya haura haka. So kun ga a nan gurin me volume ɗin wannan transaction ɗin bai kai ba, saboda wannan market cap ɗin shi 137 million ne. Shi kuma volume fa 846. So kun ga wannan wataƙila iya mai token ɗin ne kawai yake ɗan waye waye yake motsawa da shi. Ko kuma 'yan wa'inda suka dai investor dai suka zo suka ɗan siya, yana jira a mutane su narka kuɗi kawai he ya damfa shi. So lallai ka fahimci wannan circulation ɗin sosai. So idan mun duba daga nan ƙasa za mu ga akwai abubuwa guda uku. Akwai chart and transaction, sannan kuma akwai chart, sannan kuma akwai transaction. To za mu yi amfani da guda biyun nan, ba za mu yi amfani da wannan na ukun ba. So na farko da za mu yi amfani da shi shine chart. Sai ka zo ka duba chart ɗin, ka ga yaya tafiyar shi wannan chart ɗin a kowane time frame idan kana da ilimin technical analysis. So wannan shi ake kira da ilimin technical analysis, da shi ne za ka iya gane yaya chart ɗin nan yake tafiya, da ina ya kamata ka shiga kasuwa. So insha Allah in dai kuna tare da mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka tamu ta ACTTV Africa, za mu kawo muku ilimin technical analysis, fundamental analysis, on-chain analysis da dai sauran iliman da suka shafi crypto. Ku dai kai ku kasance tare da mu. So wannan ilimi shi zai baka dama ka gane daidai ina ya kamata ka shiga kasuwa. Daidai ina ya kamata ka shiga kasuwa. So bayan ka fahimci daidai inda ya kamata ka shiga kasuwa, to ba iya nan za ka tsaya ba. Dole ne za ka zo ka duba transaction na wannan token ɗin. Ka zo ka duba duk wanda ka gani ja to kuɗin da ya fita, duk wanda ka gani kuma green to kuɗin da ya shigo. To ba iya red and green za ka duba ba. Ka duba kuɗin, adadin kuɗin da ke shiga yake fita. Idan kun duba wannan kuɗin da ya shigo 0.025 ne ya shigo, $25 ne ya shigo.
So nan kuma $0.011 ya shigo nan kuma. To wannan shine ke nuna muku cewa wataƙil masu dev ɗin ne suke faman wasa da wannan token ɗin, wanda kai in baka da ilimin already kawai zaka gane, zaka faɗa token ɗin kawai sai su ruging naka, sai su ruging naka. Idan kun duba za ku ga ba wasu manyan kuɗi da suke shigowa, babu. Wannan devs ɗin ne suke wasa da wannan token ɗin, suke wasa da shi. Kai, gaskiya ilimin technical, ilimin on-chain yayi. To bayan ka fahimci cewa wannan token ɗin banza ne, so akwai hanya ta biyu da za ka gane. Wani hanya ta biyu? Ka yo ƙasa, ka yo ƙasa nan gurin. Wannan shine sunan token ɗin, wannan shine contract address ɗin shi. So kun ga wannan alamar kamar kibiyan nan, so za ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta, ita kuma za ta kai ka Solscan. Solscan za ta kai ka. So nan ne ake cewa kankat. Wato kankat shine babu wani abu da ya shafi wannan token ɗin wanda Solscan a nan gurin za ta ɓoye maka. Komai ka gani nan haka yake. Babu wani abu na ƙarya ko hiding da za a yi maka. Ko ma menene, sai dai iliminka kawai in bai kai ba ya gaya maka ƙarya. So wannan shine. So 'yan uwa, a nan ake wa token binciken ƙwaƙwaf. So idan ya kawo ka nan gurin, za ka duba za ka ga ga price ɗinsa nan 0.08, haka muka gani a cikin DEX Screener. So ga market cap nashi nan $119 million plus. So sai ga kuma current supply nashi, yana da supply 42 billion. Yana da supply 42 billion. Sannan za ku ga ga holders ɗinsa 29, yana da holders 29. So idan kun yo ƙasa, kun yo ƙasa, za ku zo ku duba, ku zo ku duba transaction ɗin nashi. Shine to okay, za ka zo ka taɓa nan wajen transaction ɗin nan. Nan gurin transaction. So idan ka zo sai ka duba sai ka ga shin different people ne suke yin wannan transaction ko kuma wallet guda ɗaya ce kawai take siye da siyarwa na wannan token ɗin. So wannan transaction ɗin yana da shafi guda 10. Idan baka gane ba a nan sai ka sake dubawa. Sai fa ka natsu fa, binciken ƙwaƙwaf, binciken ƙwaƙwaf ake yi a nan gurin. Binciken ƙwaƙwaf ake yi. So sai ka zo ka duba holders ɗinsa kamar yadda muka faɗa a baya. Za ku ga gashi nan holders ɗinsa. Za ku ga kun gani wannan, okay, kar ku yi la'akari da wannan. Wannan main wallet ce ta DEX ɗin da yake. Za ku ga yana da 99. So za ku ga percentage ɗin da ke hannun mutane in dai ta fannin nan ne ba wani matsala, 0.27% na token, na total supply ɗin. So gashi nan. So duk dai wannan binciken dai za ka zo ka yi wanda in sha Allahu za mu ƙara faɗaɗa muku shi wannan ilimin na on-chain kenan. Wannan dai kaɗan ne, in short dai muka yi muku shi. In short ne muka yi muku wannan. Za mu zo mu yi bidiyo na musamman a kan shi on-chain in sha Allahu. So sannan sai kuma abu da za ka duba na gaba, sai ka tafi CoinGecko ko CoinMarketCap. Sai ka ga shi wannan token ɗin shin an yi listing nasa a can ko ba a yi ba. Duka hanyoyi ne da ake gane token mai kyau. Wanda za mu zo dai kamar yadda na faɗa mai muku bidiyo na musamman akan on-chain analysis in sha Allahu. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all sannan muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.